Ba kamar yadda aka saba ganin matasa masu jini a jika na tsinka jini ba, a nan Uganda mata ne dattawa ke motsa jiki. Babban burin su shine kawo ƙarshen cutuka marasa yaɗuwa kamar ciwon siga da na zuciya da hawan jini, sakamakon yadda cutukan suka yawaita a ƙasar Uganda tsakanin dattawa.
Ƙafafuna na yin zafi sosai, ƙirjina ma na raɗaɗi. Ba zan iya motsa hannuna kamar haka ba. Ko bacci nake ba na iya motsa hannayena. Ina buƙatar sai na ɗan tallafe su, amma yanzu ina bacci har da munshari, kuma zan iya motsa hannayena.
Neebaka bulungi era obwedda nkolaawo nga ngiteekayo ne ngikomyawo.
Tun shekarar da ta wuce, dattawa sama da 1,000 ke shiga wannan shirin motsa jiki domin samun alfanun da ke cikinsa, musamman ga lafiyar ɗan adam.
Wannan sabon abu ne, jama'a na fitowa cikin zaƙuwa domin ganin abin da ke faruwa. Muna samun dama mu auna jinin dattawa da matakin sigan da ke jikinsu. Muna kuma ba su littattafai suna ɗaukar bayani. Idan a lokacin da suka fara motsa jiki matakin sukarin jikinsu na wannan wuri, ko yanayin jininsu na mataki kaza, bayan watanni 3 za su faɗa maka yadda suke ji. Don haka mutum 85 sun zo wannan shiri kuma ba su taɓa raguwa ba.
A ƙasar Uganda, alƙalma sun nuna cewa daga 1995 zuwa 2019 an samu ƙaruwar cutukan da ke da alaƙa da ƙiba daga kashi 4 zuwa kashi 10.4, kamar yadda hukumar kula da lafiyar abinci ta duniya ta tabbatar.
Mutanen da suka haura shekaru 50 na cikin hatsarin kamuwa da cututtuka da ke da alaƙa da shekaru. Ɗaya daga cikin haɗarin shine na kamuwa da cututtuka marasa yaɗuwa. A sanda shekarun mutane suka ja, suna ƙara nauyi saboda waɗannan cututtuka. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyin rage su shine motsa jiki.
Rashin tsarin kula da lafiya mai inganci ga dattawa da mata a Kivubuka na ƙasar Uganda ya haifar da yadda al'umma suka ɗauki mataki domin samarwa da kansu mafita da nufin taimakawa lafiyar dattawa ba tare da kashe kuɗin a zo a gani ba.